Assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar Jibiya, ni ne host ɗinku na B&B Voices. A yau muna tare da babban bakon namu, Alhaji Mahmud Rabi'u Darma. Mahmud Rabi'u Darma haifafan ɗan garin Katsina ne, kuma ya yi karatun shi a Muhammad Primary School, daga nan ya wuce Maryamu Ajiri inda ya fara secondary school ɗin shi, ya ƙarasa secondary school ɗin shi a Hazal International Schools. Daga nan Alhaji Mahmud Rabi'u Darma ya wuce makarantar Umaru Musa Yar'adua University inda ya karanta BSc Physics. Yanzu maganar da ake, Mahmud Rabi'u Darma yana business na motoci da gidaje da filaye da abin da ba a rasa ba. Mahmud Rabi'u Darma an fi sanin shi da suna Jungle. Ya samu wannan sunan tun yana matashi lokacin da ya yi wani doki wanda ake kira da Jungle. To ya samu wannan suna da aka sani da Jungle, kuma mun zo ne da shi don mu tattauna akan perks of marriage, wato rayuwa ta auratayya. Sannan kuma Mahmud is happily married with his wife, and insha Allah duk wani abu da muka shirya don mu tattauna, mu tambaye shi kan aure da experience ɗin shi kafin aure da bayan ya yi aure da excitement ɗin da reality ɗin, duk za ku ji tare da babban bakon namu na yau, a Mahmud Rabi'u Darma Jungle. Babban bakon mu, muna maka barka da zuwa.
This is B&B Voices.
Kamar yadda muka gabatar, bakon namu a yau Mahmud Rabi'u Darma wanda aka fi sani da Jungle, kuma mun zo ne mu magana akan perks of marriage, wato zama na auratayya. Muna maka barka da zuwa, Alhaji Mahmud Rabi'u. Masha Allah. To, abu na farko da za mu tattauna a yau shine mutane da yawa kafin su yi aure sai su dinga ganin kamar mu wanda ba mu shiga system ɗin ba, rayuwar nan da an yi aure kamar ta zo ƙarshe, ba wani chilling, ba wani abin nan. To shine muke so mu ji ya rayuwar ta kasance ma before marriage da kuma after you got married.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu. Na ji daga farko ka tambaya ka ce wai ana ganin rayuwa ta ƙare.
Eh.
Ba wani chilling, ba wani kaza.
Haka mutane ke tunani.
To wani Chilling ya rage maka a shekarunka yanzu?
To.
Ai ina tunanin ai shekarunka sun wuce wannan. A ce wai rayuwar wani chilling. Ai chilling kawai shine kai chilling da kai da matarka da 'ya'yanka wanda Allah ya baka. Saboda komi ai lokaci ne. Saboda in kana yaro shine mutum bai da wani tunani sosai, bai da wani abu, shine zai zo ya riƙa cewa bari ya je can, ya je can, ya je can. Kai ka riga ka girma. Ai babban chilling shine da kai da matarka da 'ya'yanka. Shine kawai ya rage maka. Samu ka gama da duniyar nan lafiya, kai ma ka gama lafiya. Saboda shekaru ai akwai abubuwan da in sun wuce ka sun riga sun wuce.
Sun wuce ka.
Idan ka ce za ka zo ka dawo baya, gaskiya ina tunanin ba abu ba ne mai kyau. So wannan rayuwar gaskiya, ita rayuwar aure zan iya ce ma gaskiya ta fi kowace rayuwa daɗi. Za ta iya fin wannan rayuwar dai ta kafin auren gaskiya. Saboda kana ƙara hankali, kana ƙara natsuwa, kana ƙara sanin ya kamata. Amma lokacin da baka da aure, ai kusan in ce dai ba wani dai hankali hankali dai sosai. Saboda gaskiya akwai yarinta cikin kan mutum.
Na gane.
Amma idan kai auren nan gaskiya za ka ƙara hankali da sani ya kamata.
To wato shi auren dai kafin a yi shi kuma bayan an yi shi, wannan mutane da suke ganin kamar irin you'll have some restrictions da duk ba a dai understand abin ba ne.
Zan iya cewa ƙila mutum ya shiga rayuwa ce wadda ƙila bai saba da ita ba a da. Tun da da kaga kana da freedom. Za ka iya zuwa duk inda kake so. Za ka bar garin da sadda kake so, ƙila ka je ka gaji da garin ku, bari ka je ka dawo, ba ka da nauyi a kanka. To amma idan Allah ya ɗora maka wannan nauyi, kaga yanzu ai ba yarda ka bugi gaba ka ce ka tafi wani wuri, kai ka bar garin ko kuma ka je, saboda kana da iyali. Dole ba za ka tafi ka bar matarka ba, ka yi menene. To wasu suna ganin wannan freedom ɗin da yanzu irin baka da shi kila kamar shine takura a wurinsu. Kuma sannan akwai wuraren yanzu da in kai aure da kai kanka ba za ka yadda ka je ba. Da kawai za ka iya bugun gaba ka je ko ina. Da an je ina ne za ka ce eh kai ba aure gare ka ba, kai yaro ne, kai menene menene. Amma idan kai aure dole sai ka san inda za ka je. Kwata kwata rayuwarka za ta canza.
Za ka tashi daga ɗan saurayi zuwa babban mutum. Saboda daga inda kai aure, kai kanka za ka riƙa jin kai babban mutum ne gaskiya.
Na gane.
Dole ka canza wasu abubuwa, saboda duk wanda bai canza wannan abubuwa ba, to za ka ga yana ja ma kanshi raini. Mutane duk ba su ganin wani mutuncin shi gaskiya.
Na gane.
Dole sai ka haƙura da wasu abubuwa. To sai sa mutane suke ganin shi wai kamar takura, amma ni ba takura ba ne, ba zan ɗauke shi.
Na gane.
Saboda ai girma mutum yake yi. Ko da ka yi wannan shirme yanzu, ai ba za ka yi. So wannan ai ba takura ba ne, wannan girma ne Allah ya ɗora ma, ka manyanta ke. Ni ban ɗauke shi takura ba gaskiya.
To Kafin a auren, kamar misali za ka ga ana ɗan mutum yana da abokai mata hakan nan.
Gaskiya ne.
Kuma ita ma matar gida tana tare da abokai.
Wannan gaskiya ne.
To ta wane abu ake bi na a samu, ta step ake bi na a samu a rage wannan? Saboda definitely za ka yi ƙoƙarin ka rage yawan abokanka mata, ita ma ta yawan nata. To ta wane step ne mutum ya kamata a ce yau na bi na ɗauka don in samu?
Wannan gaskiya ne. Ai ba kamar mace gaskiya. Ta mace zan iya cewa daga inda aka ɗaura mata aure ba magana wani aboki namiji. Saboda bai kamata a ce wai mata aure ba kina da wani aboki, aboki na ina wanda ya wuce mijinki? Ai bai kamata. Su ko wasu mazan suna ɗauka cewa shi namiji wai na mace huɗu ne. Za a gan shi da ƙawaye ko wani abu. Eh, musulunci ya yarda namiji ya yi mace huɗu, ko ba haka ba? Amma shi ma ya kamata a ce ya san matan da zai riƙa tarayya da su.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce in kai aure ba kowace ƙawa gare ka dole kuna tare ku yanzu gashi gashi gashi. Daman dai na mata kaga na baka labarin mace ya kamata ta rabu ma da kowa, ba magana wani aboki. Musulunci ma bai yarda ba, tunda ai ba a ce mace ta maza huɗu ba. Mace dai namiji ɗaya aka ce ta yi, sai dai in ba ta rabu da shi ba sannan za ta je canza wani.
Ta aure wani. Haka.
So wannan na matan ma kawai a bar shi, babu wannan magana. Shi kuma namiji ya kamata ya yi amfani da hankalin shi. Ya yi amfani da hankalin shi na cewa ba kowace mace za ka iya tarayya da ita. Wannan ƙawayen kai ma masu yi ma magana, in dai ba auren yarinya za ka yi ba, to kai ma ka ƙyale ta mana a huta.
Gaskiya ne.
In kuma kana da son ka ƙara aure misali, to kila to kana iya yi, amma ya kamata a ce kai ma duk dai ka rage su gaskiya, ka riƙe mutuncinka. Domin ita ma matarka ka riƙe mata mutuncinta.
Gaskiya ne.
Idan ka san mata suna da wani abu. Yanzu idan baka riƙe mutuncin matarka, yanzu duk inda ta je tana iya zuwa salon ko kuma ta je kasuwa ko wani abu. Wata na iya mata kallon banza ma. Kai kanka baka riƙe mata mutunci, dole ko ya ta zo ta nuna ita matar wacce ce, za a ce jibi waccan. Mijinta yana nan yana ta yan biye kaza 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 kaza.
Mijinta yana nan ana
Amma in aure za ka yi, to kana iya zuwa ka nema. Amma kar abin naka kai ma yayi yawa wai dan an ce kai mijin mace huɗu ne. Ka san mafi yawa maza suna sa wai su mata huɗu aka ce su yi kaza, su yi ta yan biye biye. Gaskiya ina ganin wannan bai kamata. Ya kamata ita ma gaskiya ka rufa mata asiri, kuma ita ma ko a idon mutane a ganta a ce eh lalle mata wacce ce, yana da mutunci shi.
Gaskiya ne. To akwai kuma abubuwan da kafin aure ko idan aure ya matso gab da aure, za ka ji ma'aurata suna faɗi cewa ai akwai faɗa ma mara dalili sai ya taso, yau ta ce ita event take son yi, gobe a ce ita ba two bedroom take so ba. Wasu ma za ka ga sun yamutse sun taho kamar ba za a yi auren nan ba. Yauwa, to how did you wannan kai facing ɗinsu shine tambaya ta ta farko. Sannan kuma da kai facing ɗinsu, ta yaya ka samu ka tsallake su aka wuce wurin?
Ai ni gaskiya kusan in ce ni dai ban yi facing nasu.
Ko yaya ne baka samu wannan tangarɗar ba?
Ai ni kaga kusan in ce ma auren zumunci dai ni auren gida ne, so ta riga ta san ne na san ta, ta san wane ne ni, ta san wace ce ita, ta san capacity ɗina, so ni ban ɗauki wannan, ni gaskiya ban samu wannan abubuwan ba gaskiya, irin na wannan faɗace-faɗacen. Amma mafi yawa a iya sani na abin da ke kawo wannan faɗace-faɗacen, na farko dai akwai shaiɗan, wanda shi shaiɗan baya son abin alkhairi, yana iya shiga tsakaninku.
Na gane.
Na biyu kuma akwai wani abu da ake ce ma gobara aljihu. Kun ga an ce gobara aljihu, mutum babu kuɗi tattare da shi. Saboda gaskiya zan iya cewa 90% out of 100 na maza suna shiga wannan yanayi na rashin wannan kuɗi, saboda za ka ga cewa yawanci ko da an kama ma wurin yin aure, za ka ga mutum shi ma yana taɓukawa ya yi daidai ƙarfin shi. To mafi yawa za ka ga cewa wannan abin in ka ji baka da kuɗi, ga gajiya da waye da sauransu, to shine za ka ji kowa a wuya yake. Ita ma amarya kila ta je ta yi hidindiminta, ta yi waye, ta gaji, duk da dai ana mata kayan ɗaki dai da sauransu, amma wannan hidindimin kaga akwai gajiya ai. To ita ma a wuya take.
So idan ta je ta tambaye shi, abu kaɗan zai iya haɗa su faɗa. Abu kaɗan zai haɗa su faɗa gaskiya.
Ita ta taho da ɗan demand, shi kuma aljihu ya yi ƙasa.
Saboda ta taho, shi kuma dama Ya riga ya yi ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, gaskiya idan ka ga har mace tana ta ihu kan wani event, ka hana ta, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. To dama can dai in ba alƙawari dai kai mata ba ka zo ka saba. Za ta yi ma wannan ihu. Ko kuma kila ka gina wannan relationship ɗin da ƙarya. Tana ganin cewa kamar kai ka hana ta wannan abu ne, saboda ka san akwai wanda suke gina nasu da ƙarya gaskiya. Za su zo baka kai wuri ba ka ce ka kai, kuma alhalin ba haka. Sai an zo an yi sannan za a gane cewa duk ba ka kai.
Duk ba
Mafi yawa wasu ma sai an shiga gidan sannan ake gane duk ba a kai ba.
Haka ne.
Dan daga inda ka yi mata ƙarya ko ka shiga gida ta gane maƙaryaci ne kai, wallahi raini ya fara, ba ta inda za ka riƙe. So duk wannan faɗace faɗacen gaskiya ni ina tunanin in dai ba shedan ya shiga ba, ai na gaya maka cewa shedan yana shiga a tsakani. Gaskiya wannan na shedan, in dai aka ci gaba da addu'a, insha Allah za a shirya abin nan.
Za a wuce wurin.
To amma dai gaskiya wanda suka fi ƙarya ƙaryan nan, dole a ce za a yi event kaza, za a yi kaza kaza. In ka san baka da hali, ka ce ba zan yi event ba. Dole ne?
Kenan.
Ai kaga ba dole ba ne.
Gaskiya ba dole ba ne.
An wuce wurin. Amma mafi yawa kaji abubuwan gaskiya da ke kawo wa'annan matsalolin gaskiya.
Insha Allah. To bayan kuma aka yi aurenka, yaushe reality ɗin ya hitting ɗinka na cewa to yau kwa ni da su OC Mala ba maganin mu kai ƙarshe 12 na dare wace. Dole akwai abin da za a yi after auren. Reality za ta hitting ɗinka cewa kai aure ho gare ni wa. To yaushe wannan reality ɗin ya hitting ɗinka?
Ai ni ai ka san kusa in ce gaskiya lokacin da ne rayuwa ta na samartaka ne mu da su za ga gaskiya yawanci ba mu cika wannan irin daren a waje ba gaskiya.
Yawwa, ku da ba comrades ne.
Dama ai mun saba da wannan. Amma ni ban taɓa sani cewa na yi aure ba. Sai sadda muka gama wannan, idan zaka tuna, ko da yake ai ka sani. Ai na yi hawa ne a gida.
Tabbas an yi taka ango.
Ranar Lahadi wacce na dawo gida aka gama hawan nan. Da ina ganin mutane muna tare da su OC su waye. Duk dai na ɗauka dai irin dai ga dai nan kawai dai na san na yi aure gashi gashi. Sai da gama wannan hawan zo zan tafi daga gidanmu.
Ka gane cewa
Aka rako ni ana min ban kwana, abinda ba a taɓa yi min ba kenan. To nan ne na gane cewa kai, tun daga nan na fara cewa Mahmud ya yi aure. Saboda ni ma tafiya zan yi ba aka ce min Allah ya kiyaye. Ni ba saba ganin irin wayo Mahmud zai tafi ba.
Zai tafi.
Dan daga nan ne na riƙa jin wasu kwalla ma ni na neman kwaci. Wallahi tun daga nan na fara gane cewa eh lalle Mahmud.
Wannan reality ɗin ya hitting ɗinka. Tabbas.
Ina dawowa gida na zauna, yau ni ne zan kwana nan irin ni ne yanzu da aure.
New environment.
Kai. Daga nan na fara gane cewa eh to Mahmud ka girma.
Tabbas. To shi fa excitement ɗin shi kuma yaushe hitting ɗinka, reality ta hitting ɗinka. To shi wannan excitement ɗin na cewa yes, yau Muhammad ya yi aure, yaushe irin ka ji wannan ƙasaitai?
To wallahi sai da na ci abincin farko. Na ga cewa yau ni ne yau ke cin abincin farko, wai ni ake ba abinci yau a kawo min.
Tabbas.
Na biyu kuma sai da na ga cewa wai yau ni ake tambaya za a fita. Irin a'a, yau Mahmud kai ake tambaya wai za a je wani wuri. Saboda da ni ina ruwana, wa zai tambaye ni in zai je wani wuri? Sai dai ni in je in fita, kila in je in yi ban kwana, kila ni zan. Irin na ga yau wai ni ake tambaya za a je wani wuri, ko kuma yau ni aka yi ma abinci a kawo min. Saboda ai ka saba irin gidanku zaka je ka zuba. Ko da wata sa'i ma zaka ce a zubo maka dai, amma dai kai ke zubawa, kai ke amma yau kai ne ake ma kuma kai ne za a ce mi za a dafa yau.
dai ke hidimar Kana so ne.
Nan na fara gane cewa eh.
Auren nan ya bambanta sosai. Akwai bambanci.
Haka ne, gaskiya ne.
To, sai maganar experience na bayan aure. Yaushe ya za ka yi maganar experience ɗinka, kuma was it good or bad? Sannan kuma wace shawara za ka ba mu masu tasowa da kuma ƙwarin gwiwa na mu ji cewa yes, dama dai muna da niyya, amma dai a ƙara ba mu ƙwarin gwiwa mu ji eh muna so mu ji we want to get married as soon as possible.
Ai gaskiya abin da zan ce maka, aure gaskiya kyau. Saboda kai kanka zan baka shawara cewa ka je ka yi aure. Saboda yanzu in ka kalle ka kalle ni yanzu ga na fi ka wata kwanciya hankali na cewa ni ina da aure.
Wanda gaskiya ne.
Sannan kuma gaskiya alhamdulillahi, ka san wata sa'i za a ce idan Allah ya sa ka dace da mace ta gari, gaskiya nan ne zaka fi jin daɗin auren. To ni gaskiya alhamdulillahi, Gaskiya ba laifi, ni dai ina cikin jin daɗin shi saboda babu wata takura gaskiya. Musamman idan Allah ya baka mace mai haƙuri, mai jin tausanka, mai dole dai zaka ji irin dai gaskiya kana da kwanciyar hankalin nan dai gaskiya. Kuma sannan zaka gane cewa shi aure ɗan haƙuri ne. Tabbas akwai shi. Ana haƙuri gaskiya, aure shi ne ma haƙurin ya fi yawa. Saboda kai kanka a yanzu kai kanka kana haƙuri da kanka ne.
Tabbas.
Sannan yanzu ko abokinka ne ko abokin aikinka, sai a ce wata tafiya ta haɗa ku, misali a ce ku yi kwanaki. To kafin ku dawo za a ga dai haƙuri dai kuke ma da juna. Kila kafin a dawo ya ma ishe ka yi abin nan. To ina ga matarka wadda za ku kwana ku tashi tare. Wadda ma ake tunanin mutu ka raba. To dole sai an yi wannan haƙuri. Amma wallahi yin auren gaskiya ni kusan in ce ya fi daɗi.
Masha Allah.
Ko dan na samu dai kwanciyar hankali, alhamdulillah, gaskiya ni dai ban da wani problem so far.
Masha Allah. To.
Kai ma ina baka shawara ka yi shi gaskiya.
In Allah ya so ya yarda. Sannan ko abin da na so in ji a ƙarshe.
To.
Wace irin shawara ce za ka ba, ba ma mu masu tasowa ba, da duk wasu ma'aurata masu kallon mu, ta yadda za su yi avoiding ma wani faɗa idan ya taso tsakaninsu da matansu da irin dai conflicts, tunda kai so far ka ce alhamdulillahi, muna fatan hakan ya ɗaure.
Amin.
Wace irin shawara za ka ba mu? Saboda za ga ko relationship yanzu sai ka ga ana ta, sai ka ga mutum ma tunani wai wannan yarinyar ma na aure ta saboda issues, issues, issues.
Ana wannan abubuwan.
To Wani irin shawara za ka ba da yadda za a avoid?
Relationship da zan ɗauke shi dai damuwar za a yi shirme ne. Saboda kai kanka baka san matarka ba ai. To wannan faɗace faɗacen kila sai an zo 10 minutes sai ka ga matar ta canza kawai. Amma ni zan iya ba da shawara ga ma'aurata cewa idan dai kuka ba a hankali wurin faɗa, idan ka ga ranta ya ɓaci, ka yi ƙoƙari kai ka yi haƙuri.
Eh, gaskiya ne.
Kana ma iya ban mata gida, ka je ka dawo dai in wani abu. Sannan ita ko mace ina ba ta shawara, duk sanda ta ga ran mai gidanta kila ya ɓaci, to ta share shi shi ma dai, ko kuma ta ma ba shi haƙuri. Me a ciki? Kamar kai yanzu baka iya ba matarka haƙuri?
Za ka ba ta.
Ka san wasu mazan suna cewa wai in kana ba mace haƙuri wai mijin hajiya ne.
Eh, mijin
To ni mijin hajiya ne, na yadda.
To.
Mata ta ce. So ni ban ga wani abu wadan ka ba da haƙuri me. To in ka ga ranta ya ɓaci, ka bata haƙuri, ka sako da kanka. Ita ma ranta ya ɓaci, ka je ka bata haƙuri. Duka dai duk wani ban haƙuri ne da wani zamantakewa. In ka bata haƙuri, ai ba zuwa za a ce ga yana ya ba mata haƙuri ba, ina ruwan wani da family ɗinka, ina ruwan wani da matarka. Ina tunanin wannan abubuwan dole dama an ce zo mu zauna zo mu saba.
Gaskiya ne.
So idan dai kuka sa wannan haƙuri cikin ranku, wallahi za ku kai inda ba a tunani. Ka bata haƙuri, ka baka haƙuri, za ku yi shekarun da ba a tunani ba ma a jin ku wallahi.
Masha Masha Allah.
Ni ina wannan shawara zan ba da gaskiya ga ma'aurata.
To. To kusan ina iya cewa mun zo ƙarshe, ban san kai daga bakinka ba idan akwai abin da kake so ka rufe mana da shi. Kusan ƙarshen tattaunawar mu kenan a Perks of Marriage, dan experience ɗin da kake da shi ka bamu, kuma sai mu yi ban kwana da masu kallon mu.
Eh to, ni abin da zan ba da shi dai wannan haƙurin da kaji ana cewa har ila yau ina kan magana wannan haƙuri. Wallahi auren nan haƙuri ne. Kai rayuwar ma duka ma haƙuri Ni na ba da shawara ga ku da wanda za ku yi, da wanda suka yi, da ma wanda suke faɗace-faɗace.
Haƙuri ce.
Ina ba su shawarar su tsara sa ma kansa haƙuri. Kuma sannan ku kamar wanda ba su yi ba. Kaga yanzu kai baka yi ba, dole in baka shawara. Kaka ce na matsa maka.
Ta watso man dai.
Na takura. To kai zan baka, kakka taɓa yadda gina aurenka akan ƙarya. Duk da dai na san kai ba makaryaci ba ne, ai na san kai.
Masha Allah. Yawa wannan na wannan testimony.
Ina so kakka gina kan aurenka akan ƙarya gaskiya. Saboda mata ba a yi masa ƙarya. Ka ce mace kana da kaza, kana da kaza, kaga ƙarshe za ku yi aure, za ku zo ku zauna tare. Daga inda mace ta gane ƙarya ne baka da wannan abubuwan, to ka dinga samun tashin hankali ke. Sai ka samu ɗan gidan manyan mutane. Wallahi tallahi ko mace ta nuna za ta kawo ma ƙarya da wasu, wallahi ka ƙyale ta duk sanda kake mata. Ba wani ƙarya, saboda ranar talaucin ka zai nuna, samayyar ka za ta nuna, abin da kake zai nuna, halinka na banza da mai kyau dukka duk za su nuna. Wannan mai haƙurin, mai tarbiyya, gidan manyan mutane. Da aka ce gidan manyan mutane, ba fa gidan mai kuɗi ake nufi ba.
Gaskiya ne.
Akwai mai kuɗi, ƙaramin mutum.
Akwai mai kuɗi, akwai ƙaramin, tabbas.
Akwai kuma mai kuɗi babban mutum.
Babban mutum.
Akwai talaka babban mutum. Abin da ake nufi, a duba ƙimar su da darajar su na iyayen. Haka za ka je ka nemi wannan aure gaskiya. Dan baka gina shi akan ƙarya ba, gaskiya Allah na to ban ga inda matsala za ta shigo. Wallahi mafi yawa aure ana samun.
Masha Allah.
Ka riƙe wannan rashin ƙarya, ka riƙe haƙuri, ina tunanin insha Allah ka gama da aure.
An wuce wurin. Masha Allah.
Ka ji shawarar da zan ba da.
To.
Ina taya mu addu'a Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya.
Amin ya rabbil alamin, mu ma Allah ya ba mu ikon shigewa.
Saboda kaga mu ma ai masu jariran aure.
Gaskiya ne.
Na baka labari ne dai.
Gaskiya ne.
Gaskiya alhamdulillah.
Eh, masha Allah.
Amma muna so mu ma Taya mu da addu'a, Allah ya ƙara zaunar da mu.
Amin ya rabbil alamin. To mun gode ƙwarai, sai kai masu kallon mu ban kwana.
To, masu kallon mu, na gode ƙwarai. Inda muka yi kuskure, inda ba mai kuskure ba kuma, mun gode ƙwarai.
To mun gode ƙwarai.
Na gode.
To masha Allahu, kun ji yadda hira ta kasance da bakon namu. Duk wata crisis da ake samu na before marriage da after marriage, kun ji daga bakon namu, wato Mahmud Rabi'u Darma Jungul. Sannan kuma akwai masu tambayoyi da suke aiko mana tambayoyinsu cewa mu tambaya reality of marriage, duk mun tambaye shi kuma kun ji. Ya ba da shawara a yi haƙuri. Mu da muke kan hanya, kun ji an gaya mana akwai kwanciyar hankalin da bamu da shi, sai mun yi auren za mu same shi. Saboda haka ku kasance tare da mu. Za ku iya kallon mu a duka wani social media page ɗinmu, sannan kuma muna nan a Khalil Rahman Plaza, shop number B18, ga duk mai neman mu. Mun gode ƙwarai da gaske. A same mu next week da wani sabon episode insha Allah.